Ka nuna ma 'ya'yanka addini. Ka nuna ma 'ya'yanka addini. Hakkin ɗanka ne a kanka ka nuna mishi addini. Ba shawara ba ce kawai, ba ra'ayi ba ne, hakkinsa ne. Wannan hakkin zai bi ka idan baka sauke shi ba. Hakkinsa ne ka nuna mishi addini, ya yi karatun addini, ya zama yana da wayewa akan addini. Hakkinsa ne a kanka ka nuna mishi hanyar da zai bi ya yi rayuwa a duniya cikin aminci. Dole ka nuna mai wace hanya zai bi ya rayu bai zubar da mutuncinsa ba. Ɗaya daga cikin wa'annan hanyoyin ya bi ya yi rayuwa bai zub da mutuncinsa ba shine ka ɗora shi akan sana'ar da zai iya rayuwa da ita. Eh, ka nuna mishi. Yana daga cikin kurakurai da muke yi, kurakurai. Mutum da ka samu yana da 'ya'ya guda 10, ba laifi ba ne su yi ta karatunsu, amma kuskure ne a wannan local environment da muke rayuwa a ce 'ya'yanka su shekara 20, 25 ba wadda ka nuna wa sana'ar da ko ka mutu zai iya ɗinka wa kansa riga. Kuskure ne, kuskure ne. Baka nuna mishi yadda ya kamata ya rayu ba, baka nuna mishi hanyar rayuwa daidai ba. Yau za ka ga yaro shekaransa 30, 30, 30 ba zai iya sayan takalmi wa kansa ba. Za ka ga yaro shekaransa 25, 30, hand out, sai an ba shi kuɗi a gida ya je saya. Kuskure ne. Kuma waɗannan gayyen 'ya'yanka da suke ta karatu zalla ba sana'an, waye zai ɗauka maka su aiki? A ina? A ina? Kai yanzu a lissafinka kana da 'ya'ya 10 duk sun yi karatu, duk goman waye zai ɗauka maka su aiki? A ina ne za a ɗauka maka su? Haka ne. Wannan ai a fili abun yake. Wayannan yaran da kake kai su makaranta kake ta dawa da su ɗin, dukan nan waye zai ɗauka maka su aikin? Ɓangaren aiki su gwada sa'arsu, su yi karatunsu, amma suna da sana'arsu. Ka yi ƙoƙari kafin yaronka ya gama sakandare ya je makarantar gaba da sakandare, ko aikin ɗinkin riga ya ƙware ya iya, zai iya riƙe iyalansa da shi ko ba zai riƙe ba? Zai riƙe. In aiki ya zo shi kenan, in bai zo ba yana da sana'arsa. Ya iya ɗinki ko ta iya saƙa